Tofa labari da dumi-duminsa akan ɗan wasa Jude Bellingham da kuma ɗan wasa Alvaro Carreras da kuma ɗan wasa Kylian Mbappe. Mu fara da ɗan wasa Jude Bellingham. Rahoto tabbatar da cewa fa akwai yiwuwar cewar ɗan wasa Jude Bellingham zai rasa wasan Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Man City a zagaye na biyu da za a fafata a gidan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Man City, saboda halin yanzu ba a ma sa ran ɗan wasan zai iya zuwa ya buga ma Real Madrid wannan wasan sakamakon jinya ta rauni da yake fama da shi. Magana ta gaskiya, ni 'yan wasanninmu waɗanda suke injury ɗin nan ba na so a yi gaggawar dawowarsu. Tun da yanzu Real Madrid tana lallabawa kuma wasan yana kyau, ni na tunanin cewa babu amfanin sai an yi gaggawar dawowar wani ɗan wasan. Ga ya kamata a bar 'yan wasan su kammala samun sauƙi yadda ya kamata. Sai kuma batu akan ɗan wasa Kylian Mbappe da kuma ɗan wasa Alvaro Carreras, su kuma ana sa ran cewa waɗannan 'yan wasannin za su iya buga ma kwacin na Real Madrid wasa, wato Alvaro Arbeloa, a wasan da zai jagoranta na Real Madrid na gaba da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta City a Etihad. Rahoto tabbatar da cewa ɗan wasa Alvaro Carreras da kuma ɗan wasa Kylian Mbappe ka iya jagorantar Real Madrid a wannan wasan ƙarƙashin Alvaro Arbeloa, amma kuma su ma har yanzu babu tabbacin hakan, sai dai za a duba zuwa kafin na lokacin da Real Madrid za ta buga wannan wasan a gani idan waɗannan wasannin sun kammala samun sauƙi yadda ya kamata da za su iya jagorantar Real Madrid, to kila su shiga cikin tawagar Real Madrid wanda za su fafata wannan wasan. Waɗannan su ne labaran, Allah ya sa mu dace.